Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 49. Sannu Maryam. Da ƙyar na iya buɗe bakina na ce mishi yauwa saboda jin da nake yi tamkar leɓɓan bakin nawa a manne suke. Cikin yardar Ubangiji za a yi nasarar aikin da ake yi wa Baba. Ubangiji kuma zai yi miki sakayya kan al'amuran rayuwarki gaba ɗaya. Ban ce mishi komai ba ya nemi wuri ya zauna yana kallon agogo. In dai komai ya tafi daidai ai sun kusa fito da shi. Cikina ya sake ba da wani sautin na ƙulululu. Saboda jin da na ya ce in komai ya tafi daidai kenan, in bai tafi daidai ba ma an kusa sanin abin da ake ciki kenan. A haka muka ci gaba da zama a wurin, babu mai cewa wani komai. Idona yana kan agogo, in ban da tafiyar lokaci babu abin da nake dubawa. Zuciyata kuwa tana ta karanto addu'o'i haka. A haka a irin wannan yanayin da awowi suka zama tamkar kwanaki, a hakan kuma dai har muka kai lokacin da suka ambata na kammala aikin da za su yi wa baban nawa. Sai kuma ga shi an fito da shi kwance a kan gadon, babu wata alama ta motsi a tare da shi. Muka sake biyo bayansu zuwa ɗakin da dama muka bari aka ɗora shi a kan gadon shi, aka kwantar da shi. Abu guda ɗaya kawai da ya ɗan kwantar min da hankali shi ne tabbacin da na ji suna ta baiwa Mubarak na an yi nasarar aikin da aka yi mishi. Amma ban samu natsuwa a tare da ni ba, har sai kwanaki 2 bayan nan da na ga babana ya soma wartsakewa daga mummunar wahalar da ya sha, har kuma ga shi numfashin nashi ya daidaita, saura ya samu ƙarfin jiki ne kawai. Mutane suka yi ta zuwa duba babana, saboda jin labarin aikin da aka yi mishi kai ka ce shi kaɗai ne mara lafiya a asibitin nan. Ina jin wani daga cikin 'yan kasuwar tumatirin nasu yana gaya wa abokin tafiyar tashi, ka ga ja'irar yarinyar nan 'yar gidan Malam Habu mai tumatir, kai wannan yarinya da jarumtaka take, ba ta gajiya da hidimar mahaifinta, kullum a cikin kai kawo da ɗawainiyar shi take, shi ya sa duk iya shegenta son ta yake yi. A to ba dole ya so ta ba malam, ko da namiji ne yake irin hidimar da yarinyar nan take yi a kan mahaifinta ai ya ci a yaba mishi balle ita. Yara irin waɗannan ai haka suke suna da halin tsiya da na arziki. Kai ba duka ba, in ji wani da ban san ko waye ba. Ita dai wannan an yi dacenta ne, Ubangiji kuma zai saka mata ya shiryar da ita, ya ba ta mijin da zai so ta ya riƙe ta duk da iya shegen nata. Babana bai cika kwana 5 da yin aikin ba sai da kowa ya gamsu da aikin da aka yi, ya kuma ce gwara da aka yi hakan. Ciki kuwa har da Yaya Dija. Tun kwana 2 da aikin babana sanda ya soma dawowa cikin hayyacin shi, Mubarak ya ɗauke ƙafa ya daina zuwa asibitin. Ba ya zuwa da daddare balle kuma da rana. Ko dama can kuwa mafi yawancin zuwan nashi kan zamo cikin dare ne, lokacin da zirga-zirgar dubiya ta yi sauƙi. In dai ba wani dalili mai ƙarfi ne ya kama na ya zo da ranar ba. Ran nan da safe ni da Yaya Dija ne kawai a tare da shi bayan mun goggoge mishi jiki, mun gyara shi mun tsaftace komai na ɗakin. Sai ƙamshi yake yi. Yaya Dija ce a kusa da shi tana ba shi ruwan tataccen kabeji da karas yana sha a hankali. Yayin da ni kuma na gama tattara kayan wanke-wankenmu na miƙa wa Inna, na ce ta je ta wanke. Sai kawai muka ji an turo ƙofar ɗakin a hankali tare da yin sallama. Gaba ɗaya muka amsa sallamar tare da mai da hankalinmu wajen ƙofar. Gabana ya yi mummunar faɗuwa saboda ganin mai sallamar. Umma ce ko in ce Umman Mubarak, tare da Rumaisa'u da Ruƙayya. Kaɗan ya rage in daburce in ruɗe saboda rabon da mu yi gaba da gaba da su hakan an daɗe. Ko in ce tun daga ranar da abin da ya faru tsakanina da Mubarak na samuna da aka yi a ɗakin shi, da al'amuran da suka biyo baya, ta mu'amala ba ta sake haɗa ni da wani daga cikin mutanen gidan ba, wacce ta yi dalilin haɗuwarmu a wuri ɗaya kamar haka ba don gara Ruƙayya in takure mana a makaranta, mukan gaisa saboda mun yi karatu tare. Sannu da zuwa Umma, Yaya Dija ce ta fara yin gaisuwar, daidai tana miƙa wa Umman kujerar zama. Na miƙa hannu don karɓar yarinyar da take hannun Rumaisa'u, duk da yanayin da ke fuskarta tamkar dai a ce mu ɗin ba wasa tare muka yi ba. Gaba ɗaya aurenta da Mubarak ya canza al'amuran da ke tsakaninmu ni da ita. Ko wa ya fi jin zafin wani oho, ko da yake dai ni kam can cikin zuciyata na sani ba na jin zafin Rumaisa'u kamar yadda nake jin zafin Mubarak da waɗanda suka sa shi aurenta. Gaba ɗayansu na bi su na gaishe su kamar yadda na ga Yaya Dija ta yi. Yaya jikin na Malam?
Yaya Dija ta sake amsawa. Umma zancen su, ni kuma na dawo da hankalina wajen sauraron abin da Rukayya ke gaya min. Na ga Hasiya Jibrin shekaran jiya ta tambaye ni ke, na gaya mata. Ta ce in gaishe ki, ita ma za ta zo. Na yi murmushi na ce mata ai jiya ta zo nan kusan wuni muna zancen mu. Ban sake juyawa na kalli Rumaisa'u ba, saboda bata bani fuskar da zan iya fuskantar ta in ƙaƙalo wata maganar da zan yi da ita ba. Don haka na ci gaba da wasa da 'yarta da kuma hira da Rukayya. Kai kaɗan dai ban ji daɗin sammakon da suka yi mana ba. An sauƙi abin ma sun zo sun samu babana da kuma ɗakin da muke ciki cikin tsafta. Bayan tafiyarsu Yaya Dija ta kalle ni ta yi murmushi ta ce, kai kishi babu kyau, mata suna ƙoƙari. Ban tanka mata ba balle zancen ya yi nisa. Na kalli na ce mata je ki ki yi mana wanke-wanke kin ji? Ta ce to, ta tashi ta fita. Ba fa zuwansu ba ne, ina jin Alhaji Mubarak ne ya turo su. Na sake ƙin amsawa don kuwa ban san dalili ba, sai na ji ba ni da ra'ayi a kan zancen nasu. Sati 2 da aikin babana aka sallamo mu muka dawo gida, bisa dokoki da aka jaddada mana bin su. Ranar wuni ne ina aiken Inna gidajen mutanen da suka yi ta zirga-zirga, suna ta ɗawainiya da mu irin su Jumare, gidan Baba Hoɗijo, Yakubu, Halina, Hasiya, Jibrin, malamaina, Yaya Markas irin su Malama Basma da Hindu, abokan karatuna na makarantarmu ta ilimin addini mai zurfi, musamman waɗanda muka yi aji ɗaya da su waɗanda har karo-karon kuɗi suka yi suka kawo min don taimakawa zumunci, irin wanda mutane suka nuna mana a wannan lokacin. Babu abin da za mu ce musu sai dai addu'ar Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairinsa. Amin. Mun dawo gida da babana a dalilin sauƙin da ya samu. Kowa murna yake yi muna farin ciki musamman da yake a yanzu yana da mata mai kula da tattali da ƙoƙari ganin asirin gidanta ya rufu. Sai dai kuma hakan bai hana hankalina da zuciyata tafiya wajen tunanin abin da ya hana Mubarak zuwa yi wa babana murnar dawowa gida ba. Rabon shi da zuwa asibiti tun kwana 2 ko 3 da yin aikin bai sake takawa ba. To yanzu kuma mun dawo gida ga mu ga shi ba zai shigo ya gaishe shi ya ƙarasa ladar shi ba bayan duk irin hidimar ɗawainiyar da ya yi da rashin lafiyar tashi. To ko dai matar shi ce ta hana shi zuwa? Tambayar da ta zo cikin zuciyata kenan. Na yi ƙoƙarin in kawar da hakan ta hanyar tambayar kaina. Anya Mubarak yana yi wa matar shi irin wannan tsoron kuwa? To amma me aka yi mishi? Da dai na ga damun kaina kawai zan yi sai na maza na cire wannan tunanin daga cikin zuciyata. Na mai da hankalina kawai wajen lura da halin da babana ke ciki, ina kuma rama bacci da gajiyar zaman asibiti. Tun da muka dawo matar shi ke kula da shi ga Anty Safina ga Baba Lantana. Ba a je ko'ina ba cikin kulawa ba na soma jin maganar shi daga ɗakin Baba Lantanar yana cewa, ba fa zan iya irin waɗannan abubuwan ba a yanzu. In kin ga da matsawa kawai je ki ni ba ni da wata damuwa a yanzu. Mamakin babana ya kama ni cikin zuciyata na ce kar dai a ce babana zai fara yin magana ne. Ba a ɗauki wani lokaci ba Baba Lantana ta fito da halayenta da aka fi saninta da su na ƙin yin girki da sauransu. Sauƙin abin kawai Anty Safara tana nan tana kuma tsaye kan al'amuran mijinta da ma ni kaina da take matuƙar ji da ni. Ba ta ma ko kiran sunana a yanzu, wai sai maman Baba. Wani irin ji da ni take yi ban sani ba ko gani take tamkar don ita da abin da ke cikinta ne jinyar baban nawa. Ran nan da safe na idar da sallar asuba na shafa fatiha, na shiga ɗakin Anty Safara inda na san ya kwana, don in gaishe shi in kuma ba shi magungunan shi da na ƙi yarda wani ya ba shi. Yana shan magungunan muna 'yar hira magana kaɗan-kaɗan. Baba kana cin zaitun ɗin nan kuwa? Magani ne fa ka rinƙa ci. Kafin ya bani amsa sai kawai na ji muryar Yaya Ibrahim yana sallama tare da shigowa cikin gidan. Shigo mana Ibrahim, Baba ya mishi umarni don haka ya shiga har cikin falon. Kan maganar zuwan mutumin nan ne likita ya ce a kira min kai, in ji ka yi bincike a kan nashi ne? Na miƙe na fita saboda ganewar da na yi maganar a kaina ne tunda na ji ana ambaton likita, wato Dr. Bello, wanda ya biyo mu gida da kai kawo da hidimomi iri-iri. Ni fa Baba binciken da na yi kan mutumin nan ba wani mai yawa ba ne, saboda ga Alhaji Ahmad a kusa da mu wanda aka daɗe ana tare, yaushe za a je ana bincike kan wani sabo kuma? Gabana ya faɗi jin da na yi ya ambaci sunan Mubarak. Babana ya maza ya ce Mubarak kuma? Cikin zuciya na ce a to ai gara dai da ko ka tambaye shi. Cikin natsuwa ya ce mishi i Baba, ni a wurina ban ga wani wanda ya fi shi ba, babu ma wanda ya kai shi cancanta. In dai har za a ba da auren ne bisa cancanta da dacewa babu wanda ya fi shi dacewa a cikin.
Nema kullum kuma a tsaye yake a kan al'amarinta, ga zaman tare da maƙwabtakar da ke tsakani. Don haka in har ba shi ne ya ce bai da buƙatar auren ba, to babu wani dalili da zai sa mu je muna binciken shi likita. To yaushe ma muka san shi? Cikin natsuwa da yanayi na rage murya na ji babana ya ce mishi, to ai ban ga kamar har yanzu yana kan maganar nan ba, tun yaushe rabon da ka ji sun turo kan maganar? Sannan tun da aka yi aikin nan da kwana 2 har zuwa yanzu ban sake ganin shi ba. To in baya cikin neman saboda wa yake hidimar da yake yi? In ana tunanin ko maƙwabtaka ne shi ya fi kowa sanin haƙƙin maƙwabtaka Baba. Ai ya gaji da turowar ne ya sa ya haƙura ya zuba ido ya ga iyakar al'amarin. To tun da ya nuna ya gaji yanzu sai a yi yaya da shi Ibrahim? Ba shi kenan ba sai a yi da wanda bai gaji ba yake ta kai kawo? Cikin zuciyata na sake cewa a'a to. A'a Baba, a ba su haƙƙinsu tukunna sai in sun ce ba sa so shi kenan sai a yi da wannan ɗin. A ra'ayina ina ganin a yi musu aike a gaya musu in suna so su zo in suka ce ba sa so shi kenan. Hannu biyu na saka na dafa ƙirjina saboda tsananin harbawar da yake yi cikin tsananin ƙarfi saboda tsoratar da na yi da maganar tashi. Ban taɓa jin muguwar shawara ba irin wacce ya bai wa babana a yau. A tambayi Mubarak da iyayen shi sai in sun ce ba sa so na ne za a aurar da ni ga wani. Wannan wani irin zance ne? Tambayar da nake yi wa kaina kenan. Sai na ji ya ci gaba da bayani. Yin hakan ba komai ba ne Baba, ba kuma wulaƙanta kai ba ne, aure ne. Shi kuma auren darajar shi ta wuce duk yadda ake zato. In wasu sun yi mana mummunar fassara ma to mu kam ai babu ruwanmu, tunda mun san alheri muke nufi ba kuma don wani abin hannunsu ba. Bayani sosai ya yi wa babana har dai ya gamsar da shi, ya yarda da shawarar tashi. Cikin zuciyata na ce na shiga uku, yanzu bayan duk abin da na wuce a baya kuma bai isa ba, sai an sake jawo min wani wulaƙancin mai salo na daban. Yaya Ibrahim yana barin gidan na je na samu Anty Safara, wai in yi mata magana ko zan yi sa'a ta yarda ta yi wa babana magana kan rashin dacewar abin da suke shiryawa. Sai kawai na ga ta kalle ni cikin natsuwa ta ce min, to ai yana jin maganar ki ke ma ki same shi mana kawai ki gaya mishi. Yanayin da ta yi maganar a ciki ya sa na gane abin da take nufi, don haka na wuce ta na yi tafiyata. Ina jin Baba Lantana daga ɗakinta tana faɗin in ma dai in an je su koro wanda ya je ɗin kwaɗayi mabuɗin wahala, inda kwaɗayi da wulaƙanci. Ƙuda wajen kwaɗayi yake mutuwa. Yaron nan da iyayen shi ba tun yau ba sun ce ba sa so, ba sa so, ba sa so, amma kun ƙi yarda ku haƙura, kun manne sai dole sun karɓa. Kai tur! Duk da irin waɗannan kalamai da Baba Lantana ta wuni tana yi, ba su sa babana ya canza daga abin da suka shirya ba. Washegari da safe na ji yana cewa Anty Safara yau fa za ni sallar Juma'a da wuri, kuma zan tafi don sai na je gidan Alhaji Muhammadu na yi mishi maganar nan kafin in wuce masallacin. Da kanka kenan za ka? Ya maza ya ce i, ai gara in je kawai da kan nawa babu komai, ai maganar aure ne. Ya yi magana da ɗan shi ne in suna so shi kenan su zo, in kuma ba sa so shi kenan mun fita haƙƙinsu. Sai a yi da wannan da yake tsayen. Ta ce haka ne, Ubangiji ya zaɓa mana mafi alkhairi. Ya ce to amin. Hankalina ya yi matuƙar tashi ban taɓa ganin yarinyar da aka yi wa irin wannan tallar ba. Sai ni. Dama dai in yi sa'a su ce ba sa so shi ma Dr. Bellon ya ji labari ya ce ba ya so na, ya fasa. In ga yadda babana da Yaya Ibrahim za su yi da ni. Tun da dai na lura gajiyar da suka yi da ni ne ya sa suka yanke hukuncin yi min irin wannan wulaƙancin. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.